Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Jama'a masu kallon sauraren mu, assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da wannan rahoton na Bankin Duniya dangane da ci gaban tattalin arzikin ƙasashen duniya. Rahoton na shekara bana ya tabbatar da cewa ƙasar Nijar ta samu bunƙasar tattalin arzikinta fiye da yadda ake zato, domin kuwa ta zarta ƙasashe aƙalla 10 na nahiyar Afirka. Ma'ana ƙasar ta Nijar ta bar sahunta na kutal, daga gare ta sai ƙura wanda aka sani shekara da shekaru. Hakan ya ja hankalin maye-mayen kafofin yaɗa labarai na duniya, alal misali sashen Hausa na BBC, inda a cikin wani sharhi da suka yi suka yaba ma hukumomin ƙasar ta Nijar dangane da ƙoƙarin da suka yi da bunƙasa ci gaban tattalin arzikin nata.
Ƙasar Nijar dai ta shafe gwamman shekaru tana a matsayin ƙasa ta ƙarshe wadda ita ce mafi talauci a duniya. Amma yanzu Bankin Duniya ya ce ƙasar Nijar ta tsere ba ƙasashe 10 wanda su ne kazalika aka ambato a matsayin mafi talauci a duniya. Bankin Duniya dai ya ce bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Nijar cikin sauri na daga cikin abin da ya sa ƙasar Nijar ɗin ta samu ci gaba. A cewar rahoton, ƙasar Nijar ta samu bunƙasa tattalin arziki da kashi 6.3 a cikin ɗari a wannan shekarar, abin da ya kawo ta ɗare matakin 'yan ƙasashe masu tasowa na duniya. A cewar rahoton, ƙasar Nijar mai yawan al'umma kusan miliyan 24 ana samun kyautata jin daɗin al'ummar ƙasar. Sannan rahoton kuma ya taɓo batun raguwar mace-macen mata a yayin haihuwa na daga cikin ginshiƙin ci gaba da ƙasar Nijar ɗin ta samu a bana. Duk da kasancewar ƙasar Nijar ƙasa da aka fi yawan haihuwa a duk faɗin duniya, inda kowace mace a ƙasar Nijar takan iya haihuwar yara fiye da bakwai. Rahoton na Bankin Duniya dai ya bayyana cewa ƙasar Nijar ta fita daga cikin sahun ƙasashe 10 mafi talauci a duniya, inda ta shiga cikin jerin ƙasashe masu tasowa. Ƙasashen sun haɗa da Sierra Leone ko Saliyo, Madagascar, Mali, Somalia, Malawi, Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, Afirka ta Tsakiya, Liberia, Mozambique da kuma Burundi. Cewar Bankin Duniya, kyakkyawan shugabanci game da tsare-tsaren tafiyar da samar da cigaba mai ɗaurewa na daga cikin abin da ya sa ƙasar Nijar ta samu babban ci gaba a wannan shekarar. Kuma hasashen Bankin na Duniya ya ce ƙasar Nijar na iya samun ci gaba a shekaru masu zuwa.
To wannan ci gaba da Nijar ɗin ta samu ta hanyar bunƙasa tattalin arzikinta yana ɗaya daga cikin dalilan da suka sa gidauniyar nan ta Mo Ibrahim ta karama shugaba Isuhu Muhammadu, inda ta bashi tukuici na yabo a shekarar bana sakamakon jan aikin da ya yi wajen inganta maganar jagoranci da tafiyar da harkokin mulki a cikin ƙasar ta Nijar. Hakan ya sa a ranar jiya lokacin da ya shigo zauren taron majalisar ministoci, shugaban ƙasan ya samu taɓi kyakkyawan yabo daga mambobin gwamnatinsa. Bizu Bakar ya duba mana wannan magana, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi mana.
Haka ne, kamar yadda kuka gani, da irin wannan taɓi ne da kuma guda shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Mahamadou Issoufou ya shigo a taron majalisar ministoci a wannan safiya ɗin nan ta yau, inda mambobin gwamnati ga baki ɗayansu da suka halarci wannan zaure na taron majalisar ministoci suka tashi tsaye domin jinjina wa shugaban ƙasa da kuma yi masa barka a albarkacin tukuicin nan da ya samu na ingantaccen jagoranci da ya yi wa ƙasar Nijar cikin adalci, haske da kuma gaskiya. Sun yi wannan wato barka ne zuwa ga shugaban ƙasa domin ƙara nanata goyon bayan su, musamman goyon bayan gwamnati akan jan ƙoƙarin da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Mahamadou Issoufou yake ci gaba da lumkawa tun hawan mulkin sa kawo yanzu domin ganin cewa ya kyautata halin rayuwar al'ummar Nijar gabaki ɗayanta. A lokacin da ya yi magana da yawun gwamnatin gabaki ɗaya, kakakin gwamnati Minista Abdulrahman Zakariya ya bayyana cewa hakika shi dai wannan tukuici ya zo daidai kan kari, saboda Nijar ta kasance a cikin wannan lokaci farin wata shakallo a sahun ƙasashen duniya dangance da irin ƙoƙarin da shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou da wannan gwamnati ta jamhuriya ta bakwai suka yi wajen wato farfado da Nijar ɗin a fannoni daban-daban, kama daga nan cikin gida har zuwa ƙasashen ƙetare. Kakakin gwamnatin Zakariya Abdulrahman ya ci gaba da cewa shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou hakika wato gwarzo ne na siyasa, gwarzo ne akan jagoranci, kuma gwarzo ne wanda yake ƙoƙarin ganin cewa babban burinsa shine kyautata halin rayuwar al'ummar Nijar, tabbatar da jin daɗin su cikin kwanciyar hankali da kuma ƙoshin lafiya. Dangance da haka ya ce shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou bai ƙasa a gwiwa ba, dare da rana tsaye yake domin ganin cewa al'ummar Nijar ta samu Kyaukyawan ci gaba cikin walwala, kuma Nijar ɗin ta samu farfadowa tare da tada kuma da tattalin arzikinta da kuma sahun turba, wato hawan turba ta ci gaba ga baki ɗaya. Zakariya Abdurrahman ya ce wannan ƙoƙari da Muhammadu Issoufou ya yi a matsayinsa na shugaban ƙasar Nijar, kuma game da irin yadda ya kasance namiji wanda ya cika sharuɗa waɗanda ake buƙata ga jagora wanda yake shugaba, shugaban ƙasa. Dangance da haka ne ita dai wannan ƙungiyar ta Mo Ibrahim, bayan nazari, ta amince da ba da wannan tukuici zuwa ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu. Gwamnatin Nijar kuma tana goyon bayansa. Al'ummar Nijar gabaki ɗayanta tana cikin farin ciki, har ma al'umma ta nahiyar Afirka gabaki ɗaya, kowane yana cikin murna game da wannan tukuici da kuma girmamawa da shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya samu. A lokacin da ya ɗau magana, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya bayyana cewa wannan girmamawa da kuma wannan tukuici da daraja ba shi kaɗai ba ne aka wa wannan wato karramawa a sakamakon wannan tukuici da aka ba da. Shugaban ƙasa ya ce al'ummar Nijar ga baki ɗayanta ne aka karrama a wannan shekara. Gwamnatin wannan jamhuriya ta bakwai ita ce a sahun gaba a cikin wannan karramawa saboda illahirin ayyukan da aka samu aka zartar, in ji shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu, domin ci gaban ƙasar Nijar da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Nijar da kuma kyautata halin rayuwar al'ummar ƙasar Nijar. To wannan gwamnati ita ce ke tsaye dare da rana, tana tsaye tukuru, dukkanin tsare-tsaren ayyuka da fasahohi waɗanda aka yi amfani da su, wannan gwamnati ita ce ta zartar da su tare da haɗin kan 'yan ƙasa da kuma goyon bayan su. Saboda haka a yau shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Yusufu ya ce yana kan gaisuwa da jinjina ga al'ummar Nijar gabaki ɗayanta da kuma wannan gwamnati, waɗanda da yardar su ne da goyon bayan su da haɗin kansu ne aka samu cimma wannan babban nasara har Nijar ta samu hawan wannan turba ta girmamawa da kuma ɗaukaka wacce a yau ɗinnan ƙasashen duniya gabaki ɗaya suke mata taɓi, guda da kuma jinjina, in ji shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu.
To hakikan ranar jiya majalisar ministocin ta yi zaman taron ta ƙarƙashin jagorancin shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Yusufu. Domin jin muhimman matakan da wannan taro ya cimma, mu sake waiwayar Bizu Bubakar.
A fuskar fadar firaminista, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawara ta kudurin doka da ke bayani akan wani alawus da kuma waɗansu kuɗaɗen moriya da ya kamata a baiwa ma'aikata na fadar babban magatakarda na gwamnati. A fuskar ma'aikatar ministan shari'a, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawararin dokoki guda biyu. Ta farko tana bayani ne akan waɗansu alawus da kuma kuɗaɗen moriyar da ya kamata a baiwa mambobi na babbar ma'aikatar nan ta ƙasa da ke kulawa wajen tallafawa kototi na shari'a masu hukuntar da manyan laifuka a Nijar. Ayar doka ta biyu ita ma da taron majalisar ministocin ya yi na'am da ita, ta yi bayani ne akan gyaran fuskan da aka kawo wa ayar dokan nan ta ranar 1 ga watan Yuli na shekara ta 2018 da ta gindaya sharuɗa da kuma matakai da tsare-tsare na tafiyar da kototi da kuma sauran ma'aikatun shari'a a nan ƙasar Nijar. Kamar yadda kuka sani, a cikin ƙananan hukumomi da gundumomi, dangance da dukkanin wani rikita-rikita da ake samu tsakankanin al'umma, a al'adance da ake yin shari'a ana samun wakilai da kuma shaidu na gargajiya waɗanda ke zauwa domin wato tallafawa alƙalan shari'a a cikin gudanar da hukunce-hukunce na shari'o'i daban-daban. Dangance da haka ne gwamnati ta ɗau wannan shawara ta kudurin doka domin ƙara ƙarfafa wannan tsari ta yadda shari'a za ta iya gudana cikin tsanaki. Daga nan sai aka saurari jawabobi guda biyu daga ministan da ke kula da ƙoshin lafiyar al'umma. Jawabinsa na farko ya mai da hankali ne akan maganar inda aka kwana dangance da kokowar da ƙasar mu take yi game da matsalar cutar nan ta mashako ta coronavirus. Ministan ya yi bayani akan adadin waɗanda suka kamu da ita wannan cutar da waɗanda suka warke da waɗanda suka rasu, musamman a nan nahiyar Afirka ta Yamma a cikin ƙasashen yawo baki ɗaya. Sannan kuma ya bayani akan inda aka kwana a Nijar da irin matakan da gwamnati ta ɗauka domin shawo kan ita wannan matsala da kuma ba da magani ga waɗanda suka kamu. Sannan ya bayani akan tallafin da gwamnati ta baiwa waɗanda suka kamu da ita wannan cutar da kuma magunguna da sauran ire-iren kayayyakin aiki na kariya da kuma saƙonni daban-daban waɗanda gwamnatin ta yi amfani da su domin kare lafiyar al'umma a cikin wannan tsari. A ƙarshe ministan ya yi bayani akan maganar inda aka kwana dangance da samo allurar rigakafi game da ita wannan cutar, lokacin da za ta zo da kuma yadda za a ci gaba da wato amfani da ita domin kare lafiyar al'umma. A jawabi na biyu, kuma shine jawabi na ƙarshe na ministan kiwon lafiyar, ministan ya yi bayani ne akan wata kasuwar gwamnati da za a buɗe domin sayo waɗansu kayayyakin.
Na aikin likita, inda za a kashe tsabar kuɗi kimanin miliyan 587,638 da 'yan kai domin sayan waɗannan magunguna da za a amfani da su a yankin jihar ta Tillaberi.
To har yanzu dai wasu 'yan Nijar na ci gaba da tofa albarkacin bakin su dangane da mummunan zanga-zanga da wasu matasa suka yi a kwanakin baya, biyo bayan bayyana kammalallen sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da hukumar zaɓe CENI ta yi. Shugabar ƙungiyar matan nan masu fafutukar shimfiɗa zama lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasa, Madam Ibrahim Maryam Alasan, na ganin waɗannan matasa sun kauce ma doka da oda, domin kuwa abin da suka yi ko kaɗan bai dace ba. Kuma akwai buƙatar 'yan Nijar dukkansu su yi ƙoƙarin kallon alƙibla ɗaya idan ana son ci gaban demokradiyyar tamu.
Mutane sun hito suna ta cewa ba su yarda ba, gashi su kwashe, su ƙone gidaje, su ƙone motoci, su kwashe shago, mutane suna abin ga bai kamata ba. Ai demokrasiya ɗin nan da za mu gabata a cikin sai da mutane suka tashi tsaye suka samu demokrasiya. Demokrasiya kuma in mun same ta, ya kamata mu yi tattalinta. A gani lalle ba cece kunan baki ne muka yi ba, lalle abu ne da yake cikin zuciyoyinmu, abu ne da muka riƙe da ƙarfi muna son shi. To ai wannan ba tarbiyyar demokrasiya ne ba. A cikin hanyar demokrasiya an ce kowane ɗan zaɓe, kowane ɗan takara yana da inci ya sa wanda ya sa mutumin zai diba mishi yadda ake tafiyar da zaɓe. To me ya kai wani zanga-zanga? Zanga-zanga hal ya kai ka ƙone motocin gwamnati, ka kwashe gidajen gwamnati, kwamseriya, ka yi wannan, kai wannan. Ya waɗannan kaya da kake kwashewa na gwamnati, mene ne kake yi? Kamar wanda ya tashi ya ɗauki wuta ya sa ga gidan shi ne. Wannan kayan da kuɗin wa aka saye su? Da lanho ne ake sayan shi. In kai ba ka biyan lanho, iyayenka suna biyan lanho. Kenan kayan da ka kwashe da ka lalata naka ne. Fuskar lanhon iyayenka ne ko lanhon naka ne ko abun ga. Kuma in na wani ne ma ka kwashe, ai da kwai alhaki. Kuma na cewa mu musulmi ne. Mutum baka san yanda ya samo kuɗin shi ya buɗe shagon shi ba, baka san yanda ya yi ba ya sayi motar shi ba. Ka kawo wuta ka sa wai don ranka ya ɓaci, ba haɗi ɗan takarar da kake kama ma ba ɗauke shi ba, zaɓe shi ba. To wannan ai ba gaskiya ne ba. Ba gaskiya ne, kowane fanni ba gaskiya ne ba. Don shi ne nake sa murya ga waɗannan mutane su daina. Kuma har wa yau wanda nake sa ma murya sosai su ne shugabannin siyasa. Su ne shugabannin siyasa. Su sun san duk ƙa'ida. Ya kamata in dai ba da wajensu abun yake ba, ya kamata su sa murya abun gansu, 'yan parti ɗin nasu, waɗanda ke musu goyon baya, su sa musu murya, su ce musu su daina. Su daina, paske ba mu da wani abu ba Nijar ɗin ga namu ba. Ba sai Nijar ya kwan lahiya ya tashi lahiya, kai kake neman shugabanci wai ka kyautata rayuwar mutane. To in rayuwar mutanen da ya gurbace, kai ma da kanka babu ka da kwanci hankali, kowa bai da kwanci hankali, ya za a yi a gina ƙasa? Ai Nijar duka abin da ke so in ce musu su yi hatara. Deja ku suna gani wajen Difanga da wajen Tilibiringa, har abun ya yana shigowa wajen Niamey da amma abun ga duk sun gani kwanci hankali babu ita. In kuma mu da kanmu ne kuma za mu zo kuma mu sa tashi hankali tsakaninmu. Yaushe muka ƙare tashi hankali tsakaninmu har mu ce mu tari waɗanga mutane da ke nan ga neman kawo mu abun ba san Nijar ɗin ma duka suke son su ɗauka, ko me suke son su ɗauka, ba mu san nuhin su ba. Don mu yi hankali, mu karɓi abun da Allah ya yi duka. Ba daidai ne mutum ka nemi hakinka, amma in ka yi an baka hamsa, ka karɓa da hannu biyu, ka bar komi ga hannun Allah.
Abun da ya kamata su yi shine su kare lahiyar Nijar. Mu tashi lahiya, mu kwan lahiya.
To masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fata alheri, mu huta lafiya.